Wannan kokamba kenan kamar yadda kowa ya santa. Kokamba ba ƙaramin itace ne mai daraja ba, domin yana da sinadarai na ƙara lafiya masu tarin yawa a cikin jikin ɗan adam. Gaskiya ne ana amfani da kokamba wajen magance matsalar saurin inzali ga maza. Amma fa ba iya wannan ne kaɗai amfanin da kokamba take ba. Kokamba tana da manya-manyan fa'idoji. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyo domin za ku sha bayanai insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar kullum sunana Kabir Ishaq, mai taskar gidan magani Herbal Center. Insha Allahu a yau a cikin bayanan da zan yi na wannan tsiro mai suna kokamba, zan faɗi manya-manyan fa'idoji waɗanda da yawa zai taimaka musu in Allah ya yarda. Za mu amfana ga baki ɗayanmu. Ku za ku amfana da fa'idojin, ni kuma zan amfana da addu'o'in da za ku yi min na fatan alkhairi. Shi dai kokamba ana amfani da shi wajen magance matsalolin ido, kamar abin da ya danganci jan ido, disashewar ganin ido, ko kuma ƙaiƙayin ido. Kokamba yana da tasiri sosai da gaske wajen waɗannan abubuwan da na faɗa. Ana amfani da kokamba wajen magance saurin inzali ga maza waɗanda ba sa iya daɗewa yayin mu'amalar aure tare da iyalansu. Ana amfani da kokamba wajen magance matsalolin ciki, kamar abin da ya danganci rashin narkewar abinci, yawan taurin bahaya, mutum ya riƙa bahaya mai mugun tauri, ko kuma wato wanda yake fama da yawan ciwon ciki ba tare da ya san dalilin da ya haddasa masa ciwon cikin nan ba, da ma wasu abubuwan. Amma bari in fara. Wanda yake fama da matsala ta ido, kamar raunin gani, ma'ana haka kawai sai ka ga ganinka yana raguwa, ko ka riƙa ganin dishi-dishi, hayaƙi-hayaƙi, ko kuma idonka haka kurin ya riƙa yin jajawur. In ana son a kawar da matsalar, sai a nemi kokamba, a yanyanka ta ba tare da an ɓare ɓawon ba, sannan sai a markaɗa. In aka markaɗa ta, a samo lemon tsami a matsa kaɗan, ba dole sai tsaminsa ya fito ba, kawai abin da ake buƙata shi ne sinadarin ya shiga ciki. Idan aka matsa lemon tsami ɗan kaɗan a ciki, sai a tace, a kawo zuma daidai yanda ake buƙata. In kana buƙatar shan zuma da yawa, sai ka zuba yanda za ka ji daɗin sha. In kana buƙatar sha kaɗan, sai ka sa ɗan kaɗan, ta zama sinadari ce dai a ciki domin tana taimakawa maganin. Shi kenan sai mutum ya riƙa sha. Ko da kofi ɗaya mutum kawai yake sha na juice ɗin cucumber a rana, in Allah ya so ya yarda tana warkar da matsalolin ido cikin sauƙi ba tare da shan wuya ba, in Allah ya so ya yarda. Haka kuma ana iya yanka kokamba, a yanka ta falai-falai haka mai ɗan faɗi, gwargwadon wanda za a sa ta yi cycle ɗin ido. Mutum ya kwanta ya rufe idonsa ya riƙa ɗorawa haka. In ta samu kamar minti 10 ko minti 15, ita ma tana washe ido daga wato hucin wannan sinadaran da suke cikinta yana shiga cikin ido, to yana taimakawa wajen washe ido daga ja ko kuma ƙaiƙayin ido, in Allah ya so ya yarda. Namijin da baya iya daɗewa a yayin mu'amala da iyalinsa zai iya amfani da kokamba. Za a markaɗa kokamba tare da ‘ya'yan kabewa. Misali, in aka samu ‘ya'yan kabewa, wannan ‘ya'yan na ciki ƙanana, sai a soya su. In aka soya, sai a ɓaɓɓare su, za a fitar da wani abu mai kamar gyaɗa a ciki. In aka samu ɗan kaɗan, sai a haɗa da kokamba. In aka haɗa da kokamba, sai a markaɗa. In aka markaɗa, a tace. In ana son zuma, za a iya sawa, saboda da zumar maganin ya fi aiki. Idan babu buƙatar zuma, ba sai an sa ba, amma dai da zumar maganin ya fi aiki. Shi ma mutum ko da kofi ɗaya kawai yake sha a rana, zai ga abin mamaki cikin yardar Allah, domin Za a samu wato cikakkiyar lafiya akan abin da ya danganci saurin inzali da makamantan haka. Haka kuma ana iya markaɗa kokomba tare da na'a-na'a a riƙa sha domin magance matsalolin ciki, kamar abin da ya danganci wato rashin narkewar abinci. In mutum ya ci abinci, kana cin sabo sai tsoho ya fita, ma'ana cika kasaye kenan. Ko kuma wanda in ya ci abinci cikin sai ya dindirum, ya zama na cewa wato cikin ya ɗaure da makamantan haka. To in ana shan lemon kokomba za a samu sauƙi daga wannan, cikin mutum zai daidaita cikin yardar Allah. Kai a taƙaice dai kokomba sai wanda yake yawan amfani da ita shine zai faɗa muku fa'idodinta ba 'yan kaɗan ba ne. Haka ma ana yanyanka ta a abinci domin daidaita matsalar siga. Kamar mutumin da siga yake yawan hauhawa a cikin jininsa, in yana yawan yanka kokomba a cikin abincinsa za a samu sauƙi kuma a rabu da matsalar sigan jikin jinin mutum zai daidaita da izinin Allah. Bar dai in dakata, kar bidiyon ya tsayi, sai kuma wani lokacin in Allah ya sake sada mu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.